Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A wannan hanyar, yan uwa, duk mutum ɗaya da kuka gayyata za a baku ₦300. Sannan kuma ₦300 da aka baku, kai tsaye kuna iya withdraws ɗin su zuwa account ɗinku ba tare da kun jira sai sun kai adadin wani wa'adi ba. So yan uwa, mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Ruwan TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa an rubuta subscribe, sai ku daure ku nan da kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa domin daga zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da ku ba tare da kun ji nema ba. Sannan kuma idan bidiyon ya burge ku, ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanin ku share WhatsApp, Facebook, domin kowa ya gani ya karu ya samu wa'annan kuɗaɗen ba tare da an sha wahala ba. Kamar da kuka sani, yan uwa, mun yi nuna muku yadda za ku yi rijista, amma a fahimtar mu mutane da yawa sun samu matsala kan wannan rijistar domin ban san yadda za su yi su samu wa'annan kuɗaɗen ba tare da sun sha wahala ba. So kamar yadda kuka sani, wannan application ne za mu yi amfani da shi, kuma shine muka nuna muku yadda za ku yi rijista shi. Ga waɗanda suka rijista, kai tsaye su shiga su yi login. A ga wanda ba su rijista ba, za mu aje musu link din wannan application a description da comment na farko, su je su rijista. Sannan kuma za mu aje link din bidiyon farko domin ganin yadda za su rijista. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So mu already mun riga mun rijista, mun yi login, har mun samu kuɗin. Da haka mu shiga application din ku gani, ku ganin wa idan ku ba tare da wani shamaki ba. Kai tsaye sai mu shiga application. So muna shiga application kamar haka, zai ce muna mu sa pin din mu wanda muke sawa wajen wanda muka sa wajen buɗe application din. Kai tsaye sai mu zo mu sa pin din kamar haka. Ok, muna sa, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, za mu jira ya buɗe muna fuskar application din. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce cikakken fuskar application din. Idan kuka diba wallet din mu, yanzu muna da ₦1,800 da ₦50. So matsalar da take nan, waɗanda suka yi rijista bayan sun sa ₦50 ba za su ce su are kuɗi a wannan branch ba. A duk lokacin da ka sa kuɗi ₦50 ko ₦100 ko kuma ₦500, za ka zo nan wurin da ka ga rubuta loan balance, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, za ka je ka ari ₦1,000 kacal. So bayan ka ari ₦1,000, za su ce maka bayan kwana a 28 za ka dawo musu da shi, wato a wata ɗaya kenan. So kana dawo musu da shi, baka da matsala. So kafin wa'annan kana ara, za su ce maka minti bayan awa 2 za su tura maka su a account ɗinka na wannan branch. Ok, kana samun wa'annan kuɗin ana turo maka su, zaka zo nan kai tsaye zaka ga inda aka rubuta inviting. Bayan inda kaga inda aka rubuta inviting, kai tsaye da ka shiga zai buɗe maka wannan fuskar. So bayan ya buɗe maka wannan fuskar, zaka ga ya rubuta maka any a 300 bonus when friend you inviting fund their branch wallet. Ok, kai tsaye kun ga dai a taƙaice ya ce muna duk mutum ɗaya da muka gayyata za su ba mu ₦300 a wannan account ɗin. So kai tsaye sai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta inviting friends, kai tsaye sai mu taba shi. Muna taba shi, zai muna copy link din zuwa inda muke so, ko kuma mu je mu tura dukkanin wani social media da muke so mu tura wa mutane su register. Ok, suna register kai tsaye. Bayan sun gama register, za mu yi musu bayanin idan suka gama register. Wannan code ɗin da kuka gani gashi nan, wannan shine ga inda aka rubuta Manir 39 FAD. Ok, suna gamawa, bayan sun je sun ari wannan naira dubun an tura musu ita account ɗinsu, za su dawo nan wurin invitation ɗin, inviting ɗin nan. Ok, za su dawo nan gurin da aka rubuta inviting ɗin nan. Bayan sun zo inda aka rubuta inviting ɗin nan, kai tsaye zai buɗe musu wannan fuskar. Na farko zaka ga sun ce "Review your bonus". Ok, zaka buɗe bonus ɗinka a nan gurin kenan. So sai na biyu, enter a promotion code. Ok, sai ka zo nan gurin da kuke gani inda aka rubuta enter promotion code. Ok, sai ka taba shi. Bayan ka taba shi, kai tsaye wannan lambar da muka nuna ma inda aka rubuta Manir 39 B 3 som, ga nan dai, sai ka zo ka saka shi nan. Ok, kana saka shi kamar haka. Misali in ka saka shi, misali bari mu zo mu saka shi kamar haka. Ok, muna saka shi kamar haka, za ku ga bari mu saka lambar kamar haka. Ok, muna saka kamar haka, za mu zo nan ƙasa mu taɓa applying code. Ok, muna taɓa, kai tsaye za ku ga yana working. Yana gama working, kai tsaye zai su ce mana sun ba mu 300. Sannan shi ma wancan wanda ya yi wannan aikin za su ba shi 300. Da haka wannan ita ce cikakken hanyar da za ka samu wannan 300 ɗin. Idan kuka zo nan wurin home ɗin nan, kamar inda aka cewa fuska a application ɗin mu, za ku ga nan kai tsaye ga nan inda suka rubuta mana referral bonus any 300. So gashi nan kun gani, su mutum ɗaya yi a rijista, don haka sun bamu, ya cikakken rijista, don haka sun bamu ₦300.
A kamar da kuka gani, inda aka samu matsala, mutane ba su san yadda za su yi a wannan rijista ba, amma wannan wanda ya rijista, ya cika rijista, ya sa wannan a referral code din, gashi sun ba mu 300, shi ma sun bashi 300. So okay, sai abin da ya shahi loan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun are 1000, amma sun ce idan za mu dawo musu da ita bayan kwana 28, za mu dawo musu da naira 1,200 kenan. Ok, za mu samu su riba 200. Da haka kai tsaye kun ga yanzu a yanda muke muna da naira 1,800 da naira 50. Ok, bayan ka tara kuɗin ka, adadin kuɗin da kake so, kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan gurin da kake gani, gashi nan wallet. Ok, bayan ka zo ka taɓa wallet, kai tsaye zai buɗe ma wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, zaka ga wa'annan icon icon kamar yadda kuke gani. Ok, na farko zaka iya ka je ka saya kati, ko ka saya data, ko kuma ka saya biya kuɗin wuta, duka zaka yi da wannan. Sai kuma na biyu, gashi nan zaka iya tura mutane link ɗinka ta wannan, zaka iya duka dai gasu nan. Sai ka zo nan gurin da aka rubuta free transfer, kai tsaye sai ka taba shi. Ok, bayan ka taba shi, sai zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe ma wannan fuskar, zaka ga rubuta my own account. Ok, sai ka zo nan kasa ga inda aka rubuta another account. So kai tsaye sai mu zo nan another account, sai mu taba shi. Ok, muna taba shi, zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, zai ce mu zabi bankin da muke so mu tura nan gurin, ga nan select bank. Sai mu zo nan wurin dan arrow nan, sai mu taba shi. Ok, muna taba shi, zai buɗe mana bankunan Najeriya, ga sunan kala kala. Idan ba Najeriya kake ba, kai tsaye zai buɗe ma bankunan, sunan bankunan ƙasar ka, kamar waɗanda suke India ko Turkiya ko to da dai ki kasa huɗu ne yake amfani da shi wannan application. Da haka tsaye mu sai mu zo mu zaɓi a sunan bankin da za mu yi withdraw ɗin kuɗin mu. Za mu yi withdraw ɗin su yanzu gaban idon ku kowa ya gani. Ok, za mu zo nan First Bank of Nigeria, gashi nan FBN. Ok, sai mu taba shi. Bayan mun taba shi, zai ce muna mu saka account number din mu anan. Da haka sai mu zo mu saka account number kamar haka: 3108586405. Ok, muna cika account number kamar haka, za mu zo mu taba continue nan kasa. Ok, muna taba continue, za mu ga yana working, zai buɗe muna wannan fuskar. Bayan ya buɗe muna wannan fuskar, sai ya ce mu sa adadin abin da muke so. Ok, idan kun duba nan sama, za ku ga free transfer, available balance, za ka ga 1850. Sai mu zo nan sai mu saka abin da muke so mu yi withdraw. Da haka bari mu sa 500 domin gwada muku ne za mu yi. Ok, bayan mun sa 500 kamar haka, sai mu zo nan sai mu sa sunan da muke so ya bayyana can, misali, ko kuma wata lamba, ko kuma duk abin da muke so ya bayyana can. Misali, bari mu sa Manar kawai. Ok, bayan mun sa Manar, ko kuma mu sa Manar Garba, yadda za a gane cewa eh, mu muka turo kuɗin. Kai tsaye sai mu taɓa continue kamar yadda kuke gani, gashi nan ƙasa. Ok, muna zuwa ƙasa mun taɓa continue, zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, zai ce name of account holder, gashi nan sun ce Garba Manar Ato, saboda ka tantance cewa eh, haka ne, komai naka daidai yake. Idan ba daidai yake ba, ka je ka canza. Idan kuma daidai yake, kai tsaye yayi. Sai kuma nan transfer to account, zaka ga sun rubuta First Bank of Nigeria, ga nan FBN 3108586405. Ok, sai transfer amount, ga nan sun ce 500 za mu tura. Ok, sai payment description, gashi nan Manar Garba. Ok, suka ce idan aka cire waɗannan kuɗaɗe, za a rage naira ɗari uku da 1,300 da naira 50 account ɗinmu. Da haka ga nan sun sauka muna kowane bayani. Sai mu ce idan bayanin haka yake, sai mu kawai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta confirm free transfer, sai mu taɓa shi. Idan kuma ba daidai yake, muna da buƙatar gyaran wani abu, sai mu je mu gyara. Sannan abin burgewa ga wannan account, za ka iya ka tura kuɗaɗenka, ka aje kuɗaɗenka ko da sun kai nawa ne. Sannan ko misali idan ka turo, duk abin da ka turo za a baka 1 cikin 10 cikin abin da ka turo. Misali, idan ka sa naira 10,000 cikin wannan account, za a baka naira 1,000. Idan ka sa naira 20,000 cikin wannan account domin ajiyewa ko kawa wani transfer, za a baka naira 2,000. Idan ka sa naira 100,000, za a baka naira 10,000. So wannan yana da matuƙar amfani. Da haka sai ka zo ka taba confirm free transfer. Ok, muna taba confirm free transfer, za ku ga yana working. Bayan ya working, zai ci mu sa pin din mu wanda muke abin nan transfer da shi. Ok, kai tsaye sai mu zo mu saka pin din mu kamar haka. Ok, muna sa, kai tsaye zaka ga yana working, yana working. Za mu dan jira su gama a working su tura mana kuɗin mu. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan sun riga sun tura mana kuɗin mu a First Bank. Kamar yadda kuke gani, gashi nan withdraw to account, First Bank of Nigeria FBN 3108586405. Sai withdraw amount, suka ce muna mun tura 500. Sai payment description, gashi nan Manar Garba. Sai new wallet balance, gashi nan 1350. Ok, kamar yadda kuka gani, mun ce muku a za su rage. Can da muna da ₦1,800 da naira 50. Yanzu da za mu koma fuska, za mu ga ₦1,300 da naira 50. Bari mu zo nan inda aka rubuta "return to wallet home", kai tsaye sai mu taba shi. Ok, muna taba shi, za mu jira ɗan wukin ya dawo fuskar account ɗin mu. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan balance din mu naira 1,300 da naira 50. Da za mu dawo home, kamar yadda kuke gani, za ku ga sunan sun dawo ₦1,300 da naira 50. Da wani zai zo ya rijista, kai tsaye za mu ga sun koma da 600 da naira 50. Da wani zai ƙara yi ya sa kwaɗin mu, za mu ga sun koma da 900 da naira 50. Nan take kana iya mallakan a ƙazaman kuɗi masu ɗimbin yawa da wannan a branching account. So wannan hanyar tana da matuƙar amfani, amma ka daure kafin kai komai da komai, kafin ka saka wannan code da muka baka, ka tabbatar cewa ka ari 1,000 gare su. So wannan 1,000 da za mu zo nan, za ku ga bayanan abin nan, bayanan 1,000 din sun ce muna a yawa. Kamar da kuke gani, da za mu zo wallet kamar haka. Ok, muna zuwa kamar wallet, za mu shiga wannan dan alamun ƙararrawar, gashi nan kamar da kuke gani, gashi nan da ya alama ja, sai mu taba shi. Bayan mun taba shi, zai buɗe muna notification kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce muna sun yi muna transfer din ₦500 zuwa account din mu. Gashi nan dai bayanai, cikakken bayanai ta wannan abun nan. Ok, da za mu zo nan kamar yadda kuke gani, wurin da aka rubuta investment ɗin nan, ka taba shi. So kana taba shi, ya buɗe maka wannan fuskar, sai ka zo wajen wannan ƙararrawar, sai ka taba ta. So kana taba ta, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, zaka ga bayanan rancen kuɗin da muka yi. Gashi nan mun ari ₦1,000 kamar yadda kuke gani. Ok, gashi nan sun ce sun bamu ₦1,000, za mu dawo musu da ita bayan kwana 28, za mu dawo da ₦1,200. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani, kuma za ka ci amfani sosai sosai, za ka samu kuɗi da wannan hanyar. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manir One TV. Da Allah kar a manta da danna mana subscribe da like da share zuwa ga yan uwa da abokan arziki, domin kowa ya gani ya karu, kowa ya samu na kashewa ba tare da ya sha wahala ba.